Gwanin sha'awa an buɗe cikinsa, kuma yanzu da gwamna ya zo ke gaya mun ya shiga ciki ya ba da izini lallai a hanzarta a share shi, a fente shi, a gyara shi, a kawo likitoci su kama yi. Amma kafin ya fito na ji jita-jita, na ce da shi to ni na je asibitin nan kamar ba rufe shi aka yi ba, kamar sayar da shi aka yi miliyan 6 kuma a ƙaramar hukumar ka aka saya a Gwale Local Government mai sayan yake. Na ce cinikin na gida ne, za ka tashe shi ko ko za ka bar cinikin? Gwamna ya yi dariya, amma dai na san irin kudirin da ya yi na ya dawo da kayan al'umma ga al'umma a jihar Kano. Ko shakka babu nan da ɗan lokaci kaɗan mutanen birni za su kai 'ya'yansu da jikokinsu cikin wannan asibiti domin sama musu lafiya. Duk irin wannan rashin adalci na ƙarshe inda cunkoson al'umma suke a jihar Kano, kuma mutane wanda suke 'yan wannan unguwa a ce su ne za su saya wannan katafaren asibiti miliyan 6, wannan shine rashin adalci na ƙarshe. Mun ga yadda kamar yadda aka yi alkawari lokacin kamfen cewar kayan gwamnati za a dawo da hukuma kayanta, al'ummar jihar Kano su mallaki kayansu. Abin sha'awa shine gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki kamar yadda ta yi alkawari na dawo da gurare da yawa. Duka gurare na gwamnati, a sanin mu a gwamnati, a dokar gwamnati, ba yadda za ka yi ka karɓi kayan gwamnati ka ba wani mahaluki ya yi mallaka, sai dai ka karɓi kayan wani gida ko gona ko fili ka ba al'umma, ko a yi masallaci ko a yi asibiti ko a yi waɗansu abubuwa da suka shafi al'umma. Da yawa mutane suna farin ciki, wani ya ce 95 cikin 100. Har yanzu dai ban ji wanda ya faɗi ƙasar da 90 ba, kuma lissafin na ganin haka yake, domin duk mutumin da baya murna da abin da ake yi, to ko dai ya amfana da abin da aka yi, ko kuma tantagaren makiyin jihar Kano ko ɗan jihar Kano ne, ko kuma zuwa Kano ya yi, amma dai baya ƙaunar jihar Kano. Akwai lokacin muna makaranta, in muna so mu gwada abin da bature yake cewa acid, acidity da alkalinity, tana ake farawa. Akwai litmus paper, in ka sa ta ciki kaga kalarta ta yi ja, me kenan? Acid kenan. To wannan shine duk mutumin da inda zaka duba dukiyar al'ummar jihar Kano da ma masoya jihar Kano, duk wanda ka ga yana bakin ciki da wannan abin da ake a jihar Kano, to ko shakka babu maki ne. Kuma kowa ma na kamata ya yi wa kansa wannan gwaji. In ka shiga ɗaki ka ji murna kake yi ko bakin ciki kake yi. Wannan mutane su ne aka yi ta gwagwarmaya da su, wasu da a cikinmu suke, amma ba masoya jihar Kano ba ne. Su ne wanda aka yi ta yin rabo da su, ana yanka musu asibitoci, makarantu, badala da sauran gurare. Wasu ana ba su don kar su yi magana, wasu suna saya. Duk da cewar ana cewa kada ku saya, kada ku saya, amma wasu Allah ya toshe musu basira, wasu kuma kuɗin ko da Iblis ce aka sayar. Saboda haka su ba ruwansu, asara ba komai bace a gurinsu. Irin wannan mutane suka je suka sayi wannan kaya, domin na san babu wani mutumin kirki masoyin jihar Kano, duk ƙasar da take jihar Kano ko Najeriya, kai har ƙasar waje ma yanzu kana son gidaje sai ka je ka saya. In dai kuɗinka na Allah da Annabi ne, a ce ka je ka sai fili a makabarta, ka sai fili a kan badala, ka sai fili a asibiti ko masallacin juma'a ko na idi da sauran gurare, kamar wannan shirman da wannan mutanen suka zo suka yi, ka san kansu da motsi, kansu ba daidai yake ba. Domin da kansu daidai yake, da abin da suka yi Da ba su yi shi ba na cutar da jama'a jihar Kano, musamman ma cutar da kansu su kansu. Yanzu Allah kaɗai san irin rayuwar da suke ciki. Kuna gani dai ran da aka ba da mulki ran 29 ga wata, ranar sai ga saurayi da budurwa a Eagle Square. Aka zo aka ce ina za ku, ko ba kwa ji ne ba ku ji ya zama waccan ta kalli wannan, aka ce a kawo kati. Sai ga wanda kati ne shi bai sani ba ma. Sai da ya tambaya wanda kati ne, aka ce ai kore ne. Ga manyan mutane inda aka saba shiga ana gwamna. Suna cewa kore ne, aka ce ku tafi can, can za ku tafi can, kun ga can ko can. Wannan ne wannan bakin ciki. Ga Rabi'u Kwankwaso shekara da shekaru na bar gwamna, amma ga mutunci ga daraja. Ba wai a NNPP kawai ba, a dukkanin jama'iyyun nan ba jama'iyyar da yau ba ta tunanin ina za a yi magana da Rabi'u Kwankwaso. Wannan ba darasi ba ne? Amma ka san wasu zuciyar kare ce da su. Bayan an kore su a Eagle Square, yamma na yi ana cin abinci, suka sake ɗiban jiki suka tafi. Ba zuciya. Idan kuɗi aka samu, mai amfanin kuɗin? Me za a ci da kuɗin? Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na darasi, musamman a shugabanni da za su taho nan gaba da ma wanda suke kai. Ko dai ka bi layin haske ko ka bi layin duhu, kowa yana da zaɓi. Amma dai babban abin jin daɗi shine yanzu ga layin ya fito. Sanda mu muka yi namu, muna kyauta zaton cewar nan ne alheri, ka taimaka wa jama'a, jama'a su samu nutsuwa, jama'a su samu aikin yi, su samu ilimi, a zauna lafiya. Wannan layi muka bi, wannan layi kuma gashi su sun yi rusa ko ba su yi rusa ba a Kano. Waye ya rushe mana filin fakin da wanda muka shahuci? Miliyoyi ɗarurruka suka rufe gurin, suka sa kwano suka tare gurin, kar ma wani ya ga abin da suke. Aka ɗauko guduma, guduma aka sawa excavator, muna kallanta, ni na gani a cikin social media clip, ana dukansa da hayaki da tiriri da ƙura na tashi da kankare. Haka suka yi sai da suka rushe. Su suka sayar da kwanansu, su suka sayar da katako, su suka sayar da rodi, su da suka sayar da komai. 'Yan gata suka ɗauke gurin kuma suka ba kansu, suka nemo mutane 'yan shiga rediyo. Akwai wani na gan shi haushi da yake kama ni in yana magana, sai in tuno wani kyadi na garinmu. Suna faɗan magana, ka san jahilin da bai da ilimin zamani da ilimi na addini yana magana sai abin ya riƙa baka haushi. Haka suka yi sayar da gurin nan. Ka dubi makarantar mu ta Daula, gurin da aka yi yara 'ya'yan talakawan jihar Kano ga sunan, a je a koya musu sana'o'i ƙanana, sana'o'i na zamani, irin dafa abinci na zamani, ga hotels nan ana yi, ga jami'o'i nan ana yi, ga kamfanoni nan ana yi, da tsari na ba da abincin shi kansa da ake cewa steward, da tsari na kula da cikin ɗaki da gurare a guraren taro da sauran manyan gurare da ake da su na zamani, da gardeners, da yin abubuwa na musamman da ya shafi abin da bature yake cewa hospitality. Ba shi ne muka yi a gurin ba, ana training gurare da yawa, jihohi da yawa da na je yara sun zo waɗanda muka koyar a nan, wanda asalinsu ma ba 'yan nan ba ne, sun koma jihohinsu, sun zo suna aiki a otal-otal da manya-manyan gurare wanda muka koyar. An ji an rushe shi. Bambanci shine duk wani ƙarfe da wata waya da wani katako da roba duka gwamna shi ya sayar.
Su suka amfana, sannan suka karɓe gurin, suke amfani da su akan abin da suke so, sannan ragowar suka ba 'yan lele, wanda na tabbata ba a ba wani ɗan Kwankwasiya ko wani ɗan kishin ƙasa guda ɗaya a jihar Kano ba, saboda makiya ne a gurinsu. Wannan abin takaici ne. Amma za ka samu mutane jefi-jefi guda wannan, musamman wanda ba su gane ba. Duka abin da aka yi da wanda za a yi, har yanzu ban samu abu ɗaya wanda gwamnan Kano na yau ɗin nan ko irin tsofaffin gwamnoni za a kawo naira ɗaya a duka wannan aiki da ake da gyaran Kano ba. Dukkaninsa amfanin talakawa ne. Gwamna bai gaya mun ba me za a yi a guri kaza, me za a yi a guri kaza, amma na tabbata abubuwa za a yi wanda za su taimaka wa al'umma na jihar Kano, harkar ilimi da sauran ci gaban jihar Kano. Abinda aka rushe a Daula ba na Rabiu Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba ne. Wanda suka rushe a Shahuci ba na Rabiu Kwankwaso ba ne, ba na Abba ba ne, ba ma na Kwamarar ba ne, na jama'ar jihar Kano. Wannan shine bambanci da wancan da muka yi aka rushe, babu guda ɗaya da wannan gyara da ake yi, babu wani abu da zai shiga aljihun wani ɗan Kwankwasiya. Watakila ma an gina makarantar da asibitocin da sauransu, waɗanda za su je da yawa daga ciki ba ma waɗanda suke ƙaunar wannan tafiya tamu bace. Amma duk ba shi ba ne abin da ya sa ni na ba da ke goyon baya, shine yau Allah ya sa muna da rai da lafiya, kuma a siyasa a nan da nan ma ta zama da wahala ka samu wani yaya a cikin harkar. Ɗan yaranmu suka fitsara kafarsu suke rashin kunya. Muna nan da rai da lafiya, ba yadda za mu bar hakkin Kano da na 'yan Kano wasu tarkace marasa mutunci da daraja muna kallon su su ɗauka. Kuma mu da ba mun sani kuma mun faɗa. Abin da suke shine ci gaban mai haƙar rijiya. Wannan na wuce ta Daula, ana ginin siminti a sama, amma ana ta sa silin da POP a ƙarƙasa, ana sa fitila. Na ce ina ma 29 cement ɗin za a daɗa mata lokaci, sai ta tafka asara, sai ta yi, sai ta zuba. Na ji wasu wurare da yawa ma suna nan suna hayan suna gini. Ni na san wannan mutane ba su san 'yan Kwankwasiya ba. Su abin da suke zato shine wani kyan gini ko fenti ko tudun gini zai hana aje a yi maganinsa. Idan ba su ji kunyanmu ko tsoronmu sun tafi sun rushe gine-ginen da muka yi wa al'umma a wannan jihar ba, ni ba ga yadda za mu yi a ce muna jin kunyarsu wajen rushe kayan sata da suka zo suka sa a Kano kuma suka ƙwace alkayan al'umma jihar Kano ba. To babban dalili shine darasi. Yau muna nan, gobe Allah kaɗai sa abin da zai faru. Amma muna so mu sa musu 'yan Kwankwasiya Foundation. Na farko burinmu shine kar wani gwamna ya sake zuwa jihar Kano ya ɗebi kayan al'umma. In baka so wa al'umma kaya ka kawo musu ba, to ka ƙyale su da nasu ba da tsiyarsu. In ko mutum ya zo yi, to ya sani magana ce ta lokaci, ko shekara nawa ne. In ɗan wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya ya samu, to ko shakka babu sai dai ka rinka jin ruguzun yara suna ɗiba ƙarfe. Saboda haka wannan darasi da foundation, muna addu'a Allah ya sa ya karko. Burinmu shine wannan tafiya ce nisa ta Kwankwasiya. Amma ma wani abu ya zo, kowaye zai zo, in Iblis ne zai zo, ya san akwai waɗansu mutane masoya jihar Kano, ran da duk suka samu dama to ƙaryarsu za ta sha ƙarya a jihar Kano. Kuma na san mutum ko ya sha giyan wake, ba ma maganar zaɓen nan ka ajiye shi ba. Gwamnati ta zo, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi, 'yan kwangila, kulotai da sauransu.
Gabaki ɗaya wannan tafiya matasan nan namu da yan kishin ƙasa sun ɗauki tarkace makiya sun dankara su a cikin kwata, kowa ya gani a jihar Kano. Amma baka ga wannan ba, watakila gidanka a cikin birnin Kano yake, kaga yadda al'umma suka fito ranar 29 ga wata. Waɗansu ma sun ce ba mutane ba ne saboda yawan al'umma. Wanda duk yake zaton jihar Kano ba ta Kwankwaso ko Kwankwasiya ba ne, wannan mutum muna tausaya masa domin kuskuren zai ta yi. Kuma Kwankwasiya ba wai ta yau bace. Ko yanzu nan yara sun zo, wani family da suka zo, yara ƙanana haka suka tafi suka tafi suka kai masu shekaru da yawa. Na tabbata akwai yau jarirai da aka haifa yan Kwankwasiya, kuma jaririn da aka haifa yau ba mamaki 80 ko 90 ko 100 ma. Saboda haka ka san Kwankwasiya tana nan shekara 100 mai zuwa. Wani ma yana nan har yanzu ma bai fito duniya ba, nan gaba zai fito. Domin duk a cikin kuna wanda ya haihu aka je asibiti aka gwada ba a ga jinin Kwankwasiya a jiki ba, to in kana tattaba dama to kar ka yadda naka ne. Saboda haka muna sa rai shekaru masu yawa da zuwa masu zuwa wannan tsari zai ci gaba, ba ma a Kano ba, a ƙasar nan gabaki ɗaya, domin kullum ma da ƙarfi take yi. To wannan fandisho mun sa musu ne ɗan Kwankwasiya ya sani duk wani abin da ya taso na zalunci, na cin mutuncin mara ƙarfi, na ƙwace, to ya kamata mutum ya fito a ƙirga da shi lokacin da ya kamata na cewar shi bai yarda da wannan tsari ba. Saboda haka muna gode wa gwamna da dukkan wanda suke ba shi shawara na tsayawa a ƙirga da shi a matsayinsa na number one akan tsari na kawo ci gaba a jihar Kano. Ko da ba dan haka aka zaɓe shi, ko duk wani abin bai faɗa ba, ai ya faɗa, ko ba ku faɗa ba, ai kun faɗa. Haka aka yi 2011 da yawa lokacin Ƙofar Na'isa, Kwankwasiya Square. Da yawa mutane sai da aka zo an gama zaɓe ba mutane suna ta gini, wasu suna zaton tsawon katangarsu za ta tsoratar da mu. Amma nan da aka tashi rana ɗaya yara suka samu roduna, yara suka sami kayayyaki wanda suka je suka samu jari da shi. A nan nake son jawo hankalin al'ummarmu gabaki ɗaya na Kwankwasiya su zamanto masu doka da oda, su bi doka da oda. Dama ita ce Kwankwasiya. Shi yasa abubuwa da yawa bin doka da oda har zaluntar mu an yi a jihar Kano. An jiya wasu ciwo, an jikata wasu, wasu sun rasa rayukansu. Wannan na tabbata shi yasa ma gwamna ya ce zai sa kwamiti na doka ya bincika ya ga su wane ne suka rasa rayukansu a shekara 8 ɗin nan. Ran ɗan adam bai kamata i zama kiyashi sauro ka kashe dan kana da mulki ba. Shi ma na tabbata gwamna zai kafa tsari na idan wani azzalumin ya sake zuwa jihar Kano a nuna masa cewar duk abin da za ka yi ka haɗa kai da jami'an tsaro, ka haɗa waye da kakanka da waye, duk kai abin da za ka yi, amma rana za ta zo za ka zo kai bayani. Haka ake fa ko'ina a duniya. Duk ƙasar da ake sha'awa, ka je Ingila ne, ka je Amerika ne, ka dawo kana ta tsaki, unguwarku da fata, unguwarku da gwamnati ta ƙi yin kaza, an kashe wani. Ya kai kan rai ma ba shi da wani darajar da ya kamata ta zama. Kawai shi kenan mutum ya mutu, shi an kashe shi, shi kenan a tafi a je a rufe. To in kai aka kashe ba, a tafi a rufe kenan, ko kakakka ita ba a tafi a je a rufe ta, shi kenan babu wata magana. Ya kamata duk wani abin da ake na ci gaba wanda muka sani a kawo shi. Kuma wannan jihar burinmu shine mu zo mu tafiya kafaɗa da kafaɗa da jihar Legas, mu gyara rayuwarmu.
A yi tsarin ilimi. Ko jiya nan na ji gwamna yana bayanin a ɗan mitin ɗinmu a cikin nan inda matasa za a zo a samar musu harkokin karatu na tafiya ƙasashen waje da nan a cikin gida. Na ji ina magana yadda nan gaba za a auren zawara. Na ji a ina faɗan abubuwa na gyara makarantu da buɗe su. Amma dai na san yana nan yana ta ƙoƙari na yadda za a kafa gwamnati a saita ta. Sannan kuma abubuwa sai su biyo baya. Na san nan gaba kaɗan za a ƙaddamar da majalisa ta fara aiki ita ma. Na san zai saisaita abubuwa da yawa wanda wasu ma sun riga ko sun mace ko sun suma, a farfaɗo da su su samu rayuwa don jama'a su samu ci gaba a wannan jiha ta mutu. Ina so in jawo hankalinku da cewar duk abin da za ku yi yanzu ku yi shi na haɗin kai a ƙananan hukumomin da jiha gabaki ɗaya. Yanzu ana ta yin wasu abubuwa na damuwa, duk da kun san halin wannan tafiya tamu. Kar ka zo don kaga an daɗa MD kaza, executive secretary kaza, wane ne kaza, ka damu kanka. Duk yawanci mutane sai kaga sun damu da an kawo mutum goma goma. Da wasu daga cikin kuma sun fi ƙarfin mutum shiga mutum goma goma. Domin an san su, waye ba a sani ba cikin manya, kowa an san shi. Ko ba kiran ka za a ce da kai ka yi haƙuri naka zai zo sai daga baya ba. Ba wanda za a yi wa haka. Abin da ya dace za a yi shi yana ta ba a yi. Tun da dama tsarin ba kayi ne na dole an yi kwangila da kai ka sa hannu sai an baka kaza ba. Amma kar ka manta shine ko an baka ko ba a baka ba, za a sa mutane kuma ran da naka ma ya zo za a baka. Saboda haka nake jawo hankalinku da cewa lallai kowa ya kwantar da hankalinsa. Wasu suna nan a ward suke magana suke na kansula, wasu suna nan magana suke na chairman, wasu magana suke na kaza, wasu appointments, wasu contracts, wasu kaza. Da yawa mutane sai su kai kansu watakila inda Allah bai kai su. In kai wannan kana da matsala. In kana so ka san inda mutane suke ganin ka, to ka ƙyale su su faɗa, ba kai ka gaya musu ba. Wannan shine tsari. Kuma mafi mahimmanci ma, wa yake cin rabon wani? Ba ka cin rabon wani. Kai dai ka yi alheri, ka yi aiki, ka zama ana yi da kai. Kana nan sai Allah ya fito da naka. Wanda aka ba yau, jiya ya sani? A bai sani ba. Yanzu wannan 'yan majalisa kafin a zo zaɓe sun san su za a tsayar? Sun san tabbata za su ci zaɓe? Ba sai Allah ba? Wanda muka tsayar ba su ci ba, kafin zaɓe za ka ba su ƙur'ani su zaɓe, su za su iya rantsaya ba za su ci zaɓe ba? Ai ban sani ba. Duk wannan dama ce da aka samu a ciki, kuma zaɓe a tafiyar nan ko ka ci ko baka ci ba, mafi mahimmanci shine ka fito ka yi gwagwarmaya, ka san jama'a, jama'a sun san ka, wannan babban jari. Saboda haka a haɗa kai, ba ma san mu zo ta ƙaramar hukuma, wannan yana jan wancan, wannan yana jan wannan, an raba faction. Inda ake arziki ana tsiya? Ai ba a tsiya, ko ana yi? Ai ba a yi. Kuma na so in gaya wa 'yan wannan tafiya tamu, musamman wanda aka zaɓa ko aka ba mukami ko wanda za a ba mukami, wannan tafiyar babban laifi da za ka yi mana, ka zo kana gaya mana mutanenka. Ni mutane na ba a sa su ba, su waye mutanenka? A ina suke? Ni za a gaya mutanenka a ina, a wace ƙasar? Kar ka zo kana maganar mutanenka, in ka zo guna ka ce mutanenka, in ban kore ka ba, to ranka ya ɓaci cewar na haɗiye wannan ko ba zan manta da wannan magana. Mutane kowa yana da mutane, amma a tsarin abban nan da kuka gani, aikin da yake yi mun ba shi da mutanensa, mutanen jiha da baki ɗaya, ga mataimakinsa. Idan ya zo yana mutanensa, da yawa sun rasa takara a tafiyanmu Saboda suna cewa mutanensu, ma'ana akwai wanda za su ware kenan, waɗanda ba mutanensu ba ne. Ni kuma da wanda yake Kwankwasiya wanda ba na ba. To shi kenan, kai kana mutanenka a cikin Kwankwasiya, ai ka tsaga mun kenan. Ka ɗauki wasu, watakila kai ne da majority, watakila kai ne da minority, amma dai ka ɗauka ko naka ne suka fi yawa, ragowar ni ba nawa ne. Da yawa suna nan ko a manyan nan na san wanda baya son wannan, wancan ba sa shiri da wancan. Amma bata cika damuna ba, na san dole sai an yi haka. Wannan ba wa matsala ba ce. Duk cikin ku na wanda kuka ci zaɓe da wanda ba su zaɓe ba, masu son ku mutanen naku sun zaɓe ku, ko ba haka ba? Wanda ma kake cewa ba naka ba ne, wasu an sa su dole sun zaɓe ku. To kuma sai ka ce mutanen ka, su waye mutanen ka? A ciki wanda aka saka zaɓe kan ka ware, ko ka taho tun daga wace jama'iyya, ko ka taho daga wani ɓangare a garinku, ko ka fito daga kaza da kaza. Wannan ba ita ce a cikin wannan tafiya ba. Mu a cikin wannan tafiya, idan ɗan majalisa, kai ɗan majalisar nan, kai ne Kura Garin Malam ko? To idan rabanka a cikin tafiyan nan kaza ce ko saniya, to da kai da mutanenka mun baka kazarka ko saniyarka. Kar ka yadda mu ji labarinka a Kura ko Garin Malam kana rigima akan mutanenka. Ko ni zan shiga ma majalisar, shi zai je maka majalisar. In an baka alawus ni za ka kawo, in an baka albashi ni za ka kawo. To kuma shi kenan suna hannunka, ai kyauta wanda kake so za ka ba ko? Shi kenan sai ka ba mutanenka. Wannan in kai wannan shi kenan. Haka idan kana sanata ko kana House of Reps, kar wannan sanata ya zo ce da ni yayi ko a Madobi Local Government akwai mutane na. Dan dai abokina ne, in ba da haka ban ne buɗe hannu na ne masa wani. Saboda Madobi tana santar da kai sanata ne ko? Shikenan ka zo kai ba Madobi ko a local government ɗinsa Kumbotso ko Nasarawa. Zo shi da ni wai mutanensa. Su waye mutanensa? In mutanensa ne, kai ka san albashin sanata kuwa? In mutanensa ne zai tafi ya je naɗa SLA, dole sai ya gaya mun, sai ya gaya ma? Shi wannan bai ishe shi ɗauki nasa da mutanensa ya basu ba. Sai kuma ka zo ka ce a ai wancan mutane na ne, wannan ba mutane na bane. Saboda haka kowa ya gane cewar mu tafiyar mu, ai wasu muka ce su janye su ba muku ko? Wasu ma ba sai an gaya maka suna takara ba, mu za su zo su gaya su ciru karka fita. Ko yan santa officers ɗin nan, mun yi wa wani yaro alkawari da aka gaya ma ce ana an tara ana yi guda ɗaya ne. Na kira na gaya chairman, na ce a local government kaza kusawa ne. Mutanen garin suka bugo min waya, na ce ku ƙyale shi, muna san yadda zan yi da shi, ku bar shi. Suka ce to. Amma wannan guda banda wannan guda ɗayan da aka yi wa alkawari na wani gyara. Saboda haka kowa ya gane za mu zo magana ta 'yan majalisa. Na wannan majalisa ya zo ya zakalkale shi sai ya yi speaker. Shi sa yawanci an zo taro irin wannan, dukkaninsu in suna zaune da ya zo kafin a shiga zaɓe, kowa sai ya zauna a kan kafet kafin ka ci ka ɗauki wani halin daban. Ko ba komai dai na more na sa ka akan kafet. Saboda haka tafiyar Kwankwasiya duk ƙasar nan ba siyasa mai saukinta. Kusan komai ma a hana wasu ma saboda kai, amma kuma Wani sai ya ɗauka kuma wannan abin shine ka zama wani gagarumi mashahuri a local government ɗinka, sai abin da ka ce, ba ruwanka da akwai wasu suna nan su elders, watakila ma su suka kawo ka, watakila su suka ce kai ka fi dacewa. In wani abu ya taso ma, idan a rabo kai ka samu saniya, wani shi ba saniya yake nema ba, kaza shi yake so, shi ma sai a dunkula kaza sai a bashi. Shi ko da mutanensa an tafi gida, ya yanko cinya ya ba babban, ya yanko wani fuffuke ya ba ƙaramin, bai taimaka mutanensa ba. Mutanensa ya kamata su yi magana, kuma shi kaɗai ne a local government. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke muhimmai wanda ya kamata kowa ya sani, domin kana cikin tafiya baka ma gane ba, sai ka ta wahalar da kanka ko kuma ka rinka wahalar da wasu, wanda duk wannan ba zai taimaka kuwa. Muna godiya ga Allah, wannan tafiya daga kusan zero, sun ce ba mu da kuɗi, sun ce ba mu da mutane, sun ce wane ne hular rikato daga guri kaza, hula ƙwaya kaza ce, wane ne, ba abin da musu faɗa ba. Amma ko su sun sani tun 2019 Allah taimaka mana muka kada su. Daga wannan lokaci zuwa har suka tafi, duka lokaci ne na zalunci, kuma tun daga samansu waɗanda suka sa hannu a cikin wannan har ƙananansu, na tabbata Allah ba zai ƙyale su ba, a hankali a hankali sai sun gane cewa sun taɓa yin kuskure. Kuma duk fushin da kake yi, in ka ga irin abubuwan da suka faru tun daga ranar da aka yi rantsuwa a Eagle Square, za ka ga cewar wa'annan mutanen sun zo sun yi mafarki, sun kwanta shekara 8 suka yi mafarki sun zama gwamnan jihar Kano. Duk abin da mutanen Kano ba sa so shi suke yi, duk abin da mutanen Kano suke ba sa so shi suke yi. An yi an gama, sun haɗa kansa da gaba da jama'a jihar Kano. Can sai aka tashe su daga bacci, sai suka farka suna tambaya kansu haka ne ko ba haka ba ne, kuma abin ya zama haka ɗin ne, duk abin da suka yi mafarkin nan sun yi. Yau an kai matsayin da wani mutumin arziki baya fatan mutanen nan ko danginsu su dawo jihar Kano, domin mun ci baya. Ɗazu da na je Kura, akwai wannan makaranta ta informatics. Wannan makaranta ita ce ta fara a cikin 26 da muka buɗe. Suna gamawa muka ɗebi set a cikinsu mutum kusan 200 muka kai su Uganda. Shekara ta sake dawowa muka samu wasu ke guda 200 muka sake kai su Uganda. Waɗannan yara yanzu babu inda babu su a ƙasar nan, watakila a ƙasashen duniya. A laburare wannan fa, tamburare mun ce a sa su. Mu fara, muka je can Kura muka yi gine-gine aka yi komai, muka kwashe su da kayansu da kwamfutar su da komai muka kai su. Yanzu tuni sun sayar da kayan. Kwano ma akan titi in ka je ka ɗaga kanka in kana tafiya Kura daga nan hannun hagu za ka makaranta. Sun kori kowa. Yanzu wanda ya yi asara a cikin shekara 8 ɗin nan, a ce duk shekara wannan 200 fa da muka zaɓa muka yi wa'anda sun yi graduating da diploma muka kai su Uganda. To a ce 200 ma ake ɗauka duk shekara, da yanzu mutum nawa kenan shekara 8? Mutum 1000 kenan da kusan dai shekara mutum 2000. Yanzu wa'annan sun zama sun an musu asararsu. Allah kaɗai ya san inda suke. Duk yaran da kake gani suna shan ƙwaya, da watakila an kai su wannan makarantar da yanzu suna nan su ne manya-manyan masana kwamfuta. Ga ƙarfi nan an gama gini, an gama komai, mun kawo Atiku Abubakar ya buɗe, mun saka ta a Kano University of Science Technology. Domin duk makarantun dama kafin in tafi sai da na yi tunanin anya kuwa Wannan gwamnan zai iya tsayawa yi wannan details ya bi diddigi, shi ne na kai su university. Saboda ban taɓa zaton wani zai je university ya ɗauke wani sashi na university ya je bai sayar da shi ba. Amma ga shi mun gani a jihar Kano. Shi sa masana suke cewa Kano ko da mai kazo an fi ka. Ko matsiyata, matsiyata, magance in ka zo jihar Kano to akwai tantagarya kuma wanda suke kana hango su za ka gane kai ƙaramin matsiyaci ne. Duk sun rufe. In ka yi gaba can wajen Bagauda, wajen kiwon kifi, a yi digiri, a yi certificate, a yi diploma, wajen kiwon dabbobi, wajen kiwon shuke-shuke. Ka dubi Tukuyi wajen kiwon kajin nan. Ji an rufe. Matasa ma ake koya harkar noma, ga ta nan a Bagauda, ga ta nan a amin Kadawa, ga ta nan a Gwarzo, da Ɗanbatta, duk sun rufe. Dubi Kas, wacce aka yi ƙunshi sun rufe. Dubi Gabasawa, yara masu shan ƙwaya da ake ta ɗauka ana kai su. Babu ban abin jin daɗi shine gwamna Allah ya duk da halin da ake ciki da babu sun karya tattalin arzikin jihar Kano. Treasury ba kyan gani, biliyoyi kuɗaɗen ma daga Abuja dama duk alkawarin shine kafin ma su daga daga Abuja an datse su. Duk wannan haka za a aiki, amma ni na sani saboda ni na gani a kaina, duk abin da ka zo da kyakkyawan niyya sai kuma Allah ya kawo maka taimako ta inda duk baka zato. Saboda haka jama'a su gaba da yawa gwamnati addu'a. A yi addu'a abubuwa na ƙasa su gyaru, a yi addu'a gwamna da gwamnatinsa su ci gaba da ɗaukar wannan layi. Yanzu nan ka tafi nan makarantar nan wacce aka yi ta ta First Lady, ƙarafa ma aluminum da muka sa a jikin safari da jaɗin nan, duk an gudanar ya sauke shi. Macizai sannan muka zo da aka so ma ɗebo su daga ciki. Ba na manta kwamishina ya kawo mun bil. Na ce bil ya yi yawa na kwashe macizai. Ije macizan ne nan kai daɗe da yawa har yanzu ba a gama ba. Na ce to ku ci gaba da yi. Da suka tashi ran nan da ya zo sai ya ce ranka da mun taho da tsaraba. Na ce tsaraban mai ce wallahi macizan ya kamata ka ga wani har gemu ne da shi. Suna ina? Ya ce suna ƙasa. Na ce kawo fayil ɗinka in ba da approval ku yi ku tafi ku kwashe macizan ka tafi da shi. An gyara makaranta, makarantar nan da batira da sola da komai da lift. Kawai yara sai dai su shiga kai su sama, ɗakunan su ne wannan gurin. Duk sun kwashi. Kadu First Lady, Governors College, nan ƙofar Nasara. Waccan gwamnatin da muka gada an sayar da gurin an yi aka je mu yadda ba. Da kwato ta, ka buɗe ya kace yan talakawa su karatu. Sai muka mai da ita makaranta ta musamman. Bodin ce amma gidan iyaye su ne hostel. A nan za a zo tun safe a ci breakfast, a yi waye, a ci lunch, a ci gaba da kaza, sai yamma ta yi yaro ya koma gida bai da aiki sai bacci, gari ya waye dawo. Amma suka wani juya ƙofar suka ɗauke ta suka sa sunan wata mata aka yi wane ne sai an kai je an kashi. Computers a France muka so su, kana buɗe ya sai wata Rabiu Kwankwaso, kuma dama dan kar a je a sayar ne duk abin da suka shekara 8 su cire wannan hoton, ba su da wannan technology din sun kasa. Mafi haushi shine littattafai da muka saya kwantena kwantena. Kuna ji kwanan nan masu gidan sauro suka je aka sai musu da littattafai tirela biyu. Masu gidan sauro masu kona masu wannan mugunta mu taɓa gani ba. Duk irin wani guri da mutane su fito su huta gadi duk sun sayar da shi. Wani ma ya ce yana nan shi kansa gwamna ya kalmashe ya sa a cikin gidansa inda jama'a ba suke huta. Na ji wannan tsohon wani shi ma hutu yake ne ma zai je ya zauna.
Duk mutan garin nan masu zuwa su je su zauna su yi ɗinkin hula, su yankan farce, a sai da a kaza, a yi kaza na jama'a garin nan, kayan kwaɗance shi ka saka shi a cikin gidanka. Kai ne kuma kwamishina na land, kuma kai ne gwamna, saboda haka kama kanka. Haba, ai abin sai kai mamaki. Amma dai mutane da yawanci sun gamsu yanayin son kuɗin. Amma ni na gane tuntun akwai son kuɗi, amma ban san ya kai haka ba. Shi yasa shekara 8 shine commissioner local government. Amma dai ni na sani ba yadda za a yi a karɓi kuɗi sai ya biyo ta gona. Ni kuma na sani ba yadda za a yi a yi wani abu wanda yake ya wuce ƙa'ida. Amma a cikin wannan haka aka yi ta fama. Shi sa aikin hajji ana samu kai ne komai a hannun ka yi, kai ta samun kuɗi. Shi sa irin major projects, shi ne chairman committee on major projects. Duk wani yake da kuɗi a samu. Ma'ana an kana gwamna ka yi abin da ya dace ka yi, kuma ka samu zaman lafiya, ka yi nasara. Kuma duk wannan abubuwa Allah ya taimake mu a wannan gwamnati, an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, kuma an samu yadda jama'a har an kai matsayin da yau ga shi mu shekara da shekaru ba gwamnati. Amma ku dubi inda jama'a suke nuna soyayya. Saboda abin da ba su gane ba shine kowa rigimar siyasan nan da harkar rayuwa, kowa mafita yake nema. Kowa ya saita ya ga ina ne mafita, ina ne ya fi mana alheri, mai hankali sai ya bi. Kowa ya da a jihar Kano mun gani da idan mutane sun gamsu da wannan tafiya. Saboda haka in Allah ya duk abin da za mu yi ta yadda ba za mu ba jama'a kunya a jihar Kano ba. Kuma aikinmu ne gabaki ɗaya, mu da muke nan da sauran shugabanni da magoya baya, a ci gaba da yin abin da yake al'umma za su ce wahalar da suka sha kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ranar rantsuwa mun ga abubuwa iri-iri. Mutane inda suke tafiya a ƙafa, to balaraban da ya zo daga Saudi Arabia ya ce shi yadda ya gajamu abin ya ba shi sha'awa, yana cewa shi kansa bai taɓa ganin wannan tsari a rayuwarsa ba. Yadda mutane suka jajirce, yadda mutane suke kamar kifi sadin, kaga mutane kamar bargo, in an yi nan ga baki ɗaya ake tafiya, in an yi baya ga baki ɗaya ake yin baya. Mun yi murna da 'yan kwana-kwana suka je gunnan, ba dan ruwan nan da suka yi ta watsawa ba, Allah kaɗai ya san mutanen da za su tunata. Ruwa ya yi amfani, amma da duk abubuwan da suke ya fito shine yadda mutane suka karɓi wannan tafiya tamu, kuma yadda mutane suke shirin su ba da goyon baya a zo a yi nasara. A nan nake jawo hankalin matasa da cewa su yi ƙoƙari, musamman irin gyare-gyaren da ake a jihar Kano, su ba da gudunmawa, kada su yi wani abin da zai zamanto barna. Akwai gurare wanda ba lalle gwamnati saboda abubuwan da ta sani a tafi aje a ce za a cire su. Saboda haka mutum ya tafi kai riga malam masallaci, abu doka da oda, kar a je a yi wani mutum barna ko waɗansu mutane barna. Gwamnati tana nan tana duba littattafai. Babban abin da muka fi damuwa da shi mu ga yadda muke jin labari shine na farko guraren hukuma da aka ɗauka. Mafi muni kuma shine wanda suka ba kansu ko suka sayar ko suka yi wani tsari wanda yake zalunci akan zalunci. Ba wani mutum, wani gwamna da aka ƙyale haka kurum ka je ka ɗauki kayan hukuma ka mallaka wa kanka, ka mallaka wa iyalinka. Duka wannan abu ne wanda mu mun sani. Kuma abin sha'awa shine gwamnatin da muke da ita yau A jihar Kano an sami kyakkyawan tsari, kuma abubuwa kuna gani a 'yan kwanaki kaɗan, gashi daga rantsuwa 29 ga wata zuwa yau ɗin nan, a gaba a 'yan kwanaki ne kalilan, amma duk wani mai hankali ya san cewar an so samun nasara. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa ko Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Yanzu ga shi dai mun ga aiki ya so makankama, Allah ya ba mu sa'a. Muna fatan za a ci gaba da tsayawa da jajircewa. Kuma nan nake gode muku jama'a, assalamu alaikum.